Tarihin Lawan Ahmad. Lawan Ahmad jarumi ne kuma mashiryin shiri a masana'antar Kannywood ƙarƙashin kamfanin nan na FKD Film Production wadda jarumi Ali Nuhu ke jagoranta. Jarumin yana ɗaya daga cikin jaruman da suka daɗe suna taka rawa a masana'antar ta Kannywood. An haifi jarumi Lawan Yahaya Ahmad a ranar 13 ga watan uku a shekarar 1982 a cikin garin Bakori da ke jihar Katsina. Inda jarumin ya yi makarantarsa ta firamare a Nadabo Primary School, Bakori daga shekarar 1987 zuwa shekarar 1993. Bayan kammala makarantarsa ta firamare ne ya shiga makarantar Government Day Secondary School, Bakori, inda ya yi karatunsa na jiniyo daga shekarar 1984 zuwa 1997. Daga nan ne kuma ya tsallaka zuwa makarantar Government Day Secondary School, Sharaɗa daga shekarar 1997 zuwa shekara ta 2000 domin kammala matakin karatunsa na Secondary School. Jarumin ya ci gaba da karatunsa na gaba da Secondary School a makarantar Federal College of Education Kano Saga daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2004, wadda daga nan ne kuma jarumin ya samu admission a makarantar jami'a ta Yusuf Maitama Sule. Jarumi Lawan Yahaya Ahmad ya shiga masana'antar Kannywood a matsayin jarumi a shekarar 1999, inda ya fara fitowa cikin shirinsa na farko mai suna Siraɗi. Jarumin ya samu nasarar fitowa a manya-manyan fina-finai na cikin masana'antar kamar su Sai Wata Rana tare da Adam A. Zango, Ali Nuhu da kuma jaruma Nafisat Abdullahi. Jarumin ya ƙara samun ɗaukaka ne a shirinsa mai dogon zango mai suna Izzar So daga kamfanin Bakori TV wacce ake sakewa a manhajar YouTube. Shirin Izzar So ya sa jarumin ya ƙara sanuwa ga waɗanda ba su san shi ba da kuma waɗanda suka san shi. A shekara ta 2021, jarumi Lawan Ahmad yana da mata ɗaya da kuma yara uku. Daga ciki biyu maza ne, ɗayar kuma ita ce mace wacce ita ce ƙaramarsu. Jerin fina-finansa sun haɗa da Abin da Ka Yi, Bakace, Ba Ni Ba Ke, Haske, Hauwa Kulu, Kalamu, Muradin Raina, Ni da Kai, da shi da Wahid, Kolo, Maya, Sai Wata Rana, Sansani, Shanya, Sharhi, Taraliya, Wasila a shekarar 2010, Zuma da sauransu. A shekara ta 2014 jarumin ya samu nasarar fitowa cikin jerin MTN Award na sabbin jarumai masu hazaƙa. Wasu daga cikin kyaututtukan karramawarsa sun haɗa da: a shekara ta 2016 MTN Award ta karrama shi a matsayin wanda ya fi kowa tallafawa jarumai, wato Best Supporting Actor. A kuma shekara ta 2017 ya samu karramawa daga Katsina Hero Award matsayin wanda ya fi kowa fice. Haka zalika a shekarar 2018 ya ƙara samun kyautar karramawa daga City Film Awards da fim nashi mai suna Da'iman a matsayin wanda ya fi kowa tallafawa jarumai, wato Best Supporting Actor. Haka zalika jarumin ya sake samun nasarar shiga jerin jarumai da suka fi kowa a shekara ta 2019, wato Best Actor daga Afro Hollywood Award London da fim nashi mai suna Zan Rayu Da Ke. A shekara ta 2019 ya sake samun nasarar fitowa cikin jerin jarumai da suka fi kowa, wato Best Actor daga AMMA Award Season 5 2019. Kada ku manta ku yi subscribing da wannan channel na NW Hausa TV domin samun cikakkun labarai da kuma tarihin jarumai, mawaƙa da ma sauran taurari.